Assalamu alaikum. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad. Ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a koda yaushe a wannan YouTube channel tamu. A koda yaushe muka shigo da abubuwa waɗanda za su zama muku masu matuƙar amfani, waɗanda idan dukkanin kuna bibiyan su, ba ma ga waɗanda suke cikin VIP ɗina ba, hatta waɗanda suke kallo na, wato a ko ina suke jin, suke saurare na, suke fahimtar abin da nake so in nuna muku, da yardar Allah za su samu canji a kasuwancinsu. Abu na farko wanda na sha muku bayani akan shine wato risk management. So risk management is very very important. Without this risk management, wallahi you will not go anywhere in the market. Saboda me yasa? Bari na muku bayani. Yawancin mu mutane muna da zarmiya, sannan kuma muna da idan muka ga wato yanayin kasuwa mukan ce za mu samu kuɗi da yawa. Ita wannan forex trade ɗin shi yasa Turawa suka fi mu samun kuɗi a kanta. Wallahi duk wanda bai fahimci wannan abin ko, duk yanda zaka je kai ka je ka dawo ko, wallahi we end up losing all your money. Idan za ka yi amfani da prop firms, idan ya zama da cewa kana so ka yi amfani da prop firms, wallahi dukkanin prop firms ko sun ba mu good example akan yadda za mu rinka yi muna samun kuɗi, sai dai mu ne ba ma bi mu samu kuɗin mu. Let's take advantage of My Forex Fund. My Forex Fund suna ba mu kuɗin da ya kai dala 10,000, ko kuma mu ce daga dala 5,000 zuwa dala 300,000. So 5,000 US dollars, 5,000 US dollars kuɗi ne mai yawa, kuɗi ne mai yawa da mutum zai trading da shi, wanda 5,000 US dollars na abinda zaka biya, I think is $49. Abinda mutum zai biya is $49. Ka zo ka ba su $49, ka sai prop firm, sun ce with this $500 sun baka daily kai loss din 250 US dollars. Idan ka tsaya kai calculation din $5 da 250, wannan 250 US dollars, ko kuma, ah, sorry, $200 ne I think, ko sorry, $250 of course, shine 5%, shine 5% din $5,000, $250. So sun ce kai loss din wannan kuɗin. Abin da zaka fara yi, which is very very important, shine ka fara tunanin, ka fara calculation din risk ɗinka da zaka rinka ɗauka. Sannan ka duba watan ka gani. A cikin wata muna da kwanaki kusan nawa ne? Muna da kusan kwanaki 20 ne na trading days, wato kwana 20. A cikin kwana 20 ɗin nan dukkaninsu ba lalle ba ne a kowane rana ka yi trading, but take advantage of this. A cikin kwana 20 ɗin nan ya zama da cewa we have, but let me bring my calculator please, sorry, I think this here. Sorry, let me bring my calculator. I think it's very important a ce musan menene risk din. Our target din is to make 400 US dollars, 400 US dollars ko 400 US dollars shine 8% into $5,000. So ka siya shi da $49, daily loss sun ce ma 250 per trade, per trade. Idan har kana using, let's say, my signal, ko da kana using my signal ne, at least muna bada kaman from 0 to 5 3 signal a day. Let's say kaman yau na ba da, ban bada signal ba, at least zan bada kaman guda ɗaya ko guda biyu. So a guda ɗaya ko guda biyu nan za su zama mana maybe za mu yi trading a guda uku, za mu yi trading guda uku, zai zama na ɗaya maybe mun yi lost, guda biyu mun yi winning ɗinsu, two win. Kun gane? Idan guda biyu mun yi winning ɗinsu, zan muku dalla dalla yadda za ku zama hamshakan masu kuɗi ne. Wallahi strategy nan ko abu ne wanda ya kamata in yi shi ga VIP ɗina kaɗai, but na ce let me just apply this thing for you all, in nuna muku gabaki ɗaya yadda za ku samu wani, saboda ba ni da bakin ciki akan in nuna muku abin da za ku samu alkhairi a tare da shi. Saboda duk waɗannan abubuwa ko wallahi su nake bi nake samun nasara a kasuwanci na. Without this, zai zama da cewa a kodayaushe ko waɗanda ma nake teaching ɗinsu, nake koyar da su forex trading, za ku ga suna ce min suna samun ƙorafi akan cewa ba su fa har suna losing ɗin kuɗaɗe. Sai na ce musu because of your lack risk management. Sannan kuma na biyu shine waɗanda suka biya mentorship, ina ba su signal group na at least 2 months za su yi following ɗina. So with that 2 months da yadda Allah in ka sai prop firm, you will pass the prop firm, saboda winning ratio ɗina is 80 to 90%, sometimes 85%. So a sati dai zai zama da cewa we are profitable, mun samu kuɗi a cikin sati. Abin da za ka fara yi shine, ita fa forex market ka shigo ta ne domin menene?
Domin ka yi trading ka samu riba. Kasuwa ce wacce kudinta kai baka isa ka ɗebe shi ba, ni ban isa in ɗebe shi ba, kuma ko duk in zama ɗayan Najeriya nan ba za mu ɗebe kuɗin da ke wani kasuwan ba in muna trading, saboda kasuwa ce wacce wanda ya iya shi ke ɗaukar riba. Kun gane? So kasuwa haka take. So abin da za ka yi shine, idan muka shigo cikin trading, abin da za mu fara important shine sun ba mu $250. To kai me yasa za ka yi loss ɗinka $250? Sun ba mu $400, sun ce mana risk ɗin mu $400. Let's make calculation. Abin da nake shine za mu ce divide by 20. Bari ga abin da za a sai a rana ka rinka kawo shine dala 20. Idan kana kawo dala 20, tunda sun baka one month ne complete kai passing din, a kullum zaka rinka kawo dala 20. So out of 250 US dollars, ko da ce ba da signal ɗina kake amfani, 200 250 US dollars, at least you put 0.03 0.03 lot size za ka rinka amfani per trade. Muna neman menene? 50 pips, 50 pips stop loss, 50 pips take profit, maximum 70, sometimes even 20 pips stop loss, 50 pips gain. Pips da nake gaining ɗina shine 50 pips. So abinda za ka yi shine, with this trade you can make 15 US dollars, 15 US dollars. Wannan fa ina muku akan real account, amma idan ka zo prop firm, what you are going to risk shine zaka dan ƙara da risk ɗinka kaɗan. Kun gane? Instead of ka ringa risk ɗin 20 US dollars, sai mu koma mu ce za mu koma muna risk ɗin menene? 40 US dollars per trade. Duk trading guda ɗaya you will risk 40 US dollars, ko kuma mu ce you will risk 50 US dollars. Kun gane? So how many trades are we going to do da zai mana making the loss din $250? Muna da consecutive at least about 5 trades. So how comes as a good professional trader zaka trade har guda biyar and you are going to lose them all? It's even impossible. Na yi engaging din service na signal group, wanda alhamdulillah mutane da dama sun yi joining, which is cost 30,000 naira. Zaka shiga cikin mentorship group, wanda mentorship din nan kana cikin shi for the whole of the month. Za a rinka yin class every week, za ka rinka samun access da wannan class din, wanda kuma mun fara yin shi already a yanzu. Sannan kuma za ka shiga signal group. Wannan signal group din za a rinka tura signal a wannan group din da kuma da kuma. Akwai inda idan suka biya nasu lifetime mai, which is 100,000 naira. Idan ka shiga mentorship din nan is lifetime, kuma sannan kana da signal na at least 2 months. Za a baka signal na 2 months, sannan kuma mentorship din nan ba za a taba cire ka ba. You are there for lifetime. Za ka rinka samun duk wani class da za a rinka yi, saboda buri na shine kuma ku iya trading din, ku iya bayar da duk in nuna muku strategy din da nake bi ina shiga kasuwa nake samun kuɗi a cikin wannan kasuwa. So it's very important jama'a ku san abin da yasa nake so ku rinka fahimtar risk management. Saboda menene? Yawancin mu Hausawa, we have lack of risk management akan kowane kalan business da zamu. Yawanci abubuwa an bata mu akan cewa dole mutum shi yana so, yana da wutar cikin kuɗi. Yanzu kake so ka gina rayuwanka. So ta yadda zaka gina rayuwanka, tunda baka zo da kuɗi da yawa ba, kai amfani da kaɗan ɗin nan, sannan ka samu kaɗan. Idan kuɗin ka ya kai dala 1,000, abin da za ka yi kai risking per my own trade idan nake shine 50 US dollars. Za ka yi risking 50 per trade. Insha Allah yadda muka yi trade guda uku ko guda hudu, you would at least win 3, ka faɗi guda ɗaya. So you have at least $150, ka faɗi $50. At least account ɗinka is growing by that. So akwai waɗanda they are using only 0.01, suna making $5 per trade. Suna da kuɗin da bai wuce $50 ba, kuma they are making $5, $10 in a week. Sai ga sun zo suna samun abin da ya kai sun yi doubling din wannan kuɗin nan nasu. Kun gane? So ya danganta daga yanayin ya muke shigar da kasuwancin namu, ya muke trading din nan namu. So the very important thing shine kai risking $50 per trade. In Allah ya so da in kana samun 50 US dollars ɗin nan a cikin kwana 20 na, zamu iya kwana 12 kana samun $50 with wanda sauran a bashi kwana, sorry, 17, 17 days minus 12, a bashi 5 din nan, they are all lost. Mun yi loss ɗinsu, wasu ma daga mun yi loss muke recover, but winning ratio din mu za ka iya samun 12% kai winning din shi. Sai mu ce 12 times 50, abinda za mu yi lissafi kenan, kana da 600 US dollars. So 600 US dollars, abinda ake bukata kai dama only 400 US dollars ne a cikin wata daya. So already you pass the account with another additional 200 US dollars. You already pass the account, kana da 200 US dollar, which is a wannan month din ma ba zai kare ba, za a baka phase 2 wanda zaka zo ka nemo only 250 US dollars. So $250 zaka using the same risk ɗinka, zaka samu 600 US dollars ko? To su My Forex Fund a cikin shi za su ɗauki Za ka yi times 75, abinda za ka ɗauka ka samu $450, sai ka sai times 760 ne dala zuwa 770. Kun ga abinda za ka ɗauka 342,000 naira with investment of this amount, only this amount. Wato jama'a, an baku da strategy ba ku ya ku with investment of this 149 US dollar da ka sai prop firm ɗinka, kana ɗaukan kuɗin da ya kai 342,000 naira every month. So don girman Allah ku faɗa mu wani investment da zaka samu 49 US dollars with by idan prop firm ne shine zai rinka baka wannan kuɗaɗen, saboda kana da full assurance, kana da full confidence. Idan ba ku da plan ko, wallahi ko da yaushe idan kuka shiga kasuwa ko, you will end up losing all your money. Saboda menene? Kai ka zo ka ana neman $250, kai ka ce wai za ka yi risking $100. Me yasa za ka yi risking $100? Kana da garanti da kasuwan ne? Ko ni da nake faɗa muku, ba kasuwar da zan ce muku I'm very sure ina da garanti akan cewa zan shiga wannan, saboda kasuwa ce wadda take da manipulation na tashin hankali. Komai idan yanzu haka direction kaga kuma abin ya canja. But what keep us strong shine consistency inda muke da shi, sannan kuma winning ratio din mu is very very good. Muna samun at least 80 to 90% winning ratio. Abinda ba kwa yi shine haƙuri. Yawanci nakan zo a rana ɗaya completely ban ba da signal because of I didn't see a big entry in the market. Ban sami entry a market ba. So wani idan ban ba da signal ba, shi yana wutan ciki tun daga kasuwa yana kallon ta kawai, bari ya je ɗiba kuɗi. Inda haka ne da kowa da kowa ya arziki, da ni da ku da kowa da kowa, da yanzu ba za mu a creating platform da kowa ya zo ya ɗiba kuɗin da ke cikin ta gaba ki saboda ai kowa sai mai hankali wanda ya san menene trade din shine zai gane cewa wannan kasuwa fa da ake cikin ta dole fa ta je wani waje ne sannan za ta samu abin nan. Akwai wani philosopher wanda yake magana akan wato forex market, ya ce kasuwa ce wacce take running 247 in 5 working days. In 5 working days tana running irin waɗannan. But waɗanda suke samun kuɗi out of 98% inda only 2% da suke samun kuɗi shine waɗanda suke yin haƙuri da kasuwar. Menene haƙuri da kasuwa? Shine you will wait the market sai ta zo point ɗinka da kake da interest akan wannan kasuwa, nan kake so kai making order ɗinka, then you enter the market. A ɗan wajen nan, wajajen nan, a nan mutane suke samun kuɗaɗen su. Saboda menene? Yanzu akwai wanda tun da kasuwar nan ta fara yanzu, let me give you good example, tun da aka fara kasuwar nan, abin da yake shine, bari na goge duka wani abubuwa, ya zo ya sa pending order din shi a nan. Let's make it good example. I think I'm among them waɗanda muka yi wannan buy wanda mun samu kuɗi yau akan buy din, wanda zan samu ku kamar yadda kuke gani screenshot haka da kuma buy din da muka shiga. Kun gani, ga buy din da muka shiga, ga kuma screenshot din profit din da na samu. So zai sa stop loss din shi, maybe ya shiga a 1937. Kasuwar na haƙi na ta zo, let's check, 1937 ko to 1930, 20 pips. So let's mu kuma namu mun kai shi 19 menene, sorry, bai ma je 1930 ba. Let me give it another, let me check, sorry, 1932. So kun ga ya je daga 1932. So a 1937 wani ya sa pending order din shi around, sorry, 1936, so to 1932, at least 36 ka 40 pips ne. A ce mun yi risky 1931, maybe stop loss was around this level, but the stop loss I think I know na sa mana shi saboda entry in based on pending order ne. Ni je da kamun pending order, then I give the signal. So what happened is that bayan na bada signal din, sai na ce musu stop loss in shi ne 1930, 1930. So kun ga 1930 is down around this level. So kuma entry point din mu was around this level also, 1934, sorry, 1935, 1935, which is around this level, 1930, saboda 50 pips muke making na wato profit din mu. So abin da ya faru shine the market suddenly comes down a little bit, ta ba mu drawdown which is about 100 10 pips to 20 pips away from our entry point. So saboda anan na samu kasuwar bata ƙara durowa ba, sai ta koma, sai ta zo ta mana hitting take profit, which is abin da na samu kuka gani. So duk waɗannan levels na kasuwa, idan na je zama da cewa I'm aggressive trader, zai zama da cewa na yi making entry ɗina around this level, kuma kasuwa ta sauko da ni, saboda yawancin trader suna making entry ɗinsu around 1940. So if I'm aggressive, zan sa lot size babba nan, za ta zo nan ƙara sa lot size, sannan ta zo nan ƙara tunanin zan ƙara sa lot size, which is idan kuma ta yi dropping ƙasa, shikenan na yi crash ɗin account ɗina. That type of trading ba na recommending kowa ya rinka irin wannan trading because of abu ne wanda zai rinka mai da kai baya.
Abu ne wanda dole za ga yana mai da kai baya, da wuya ka dinga samun win ratio mai kyau a cikin market. Sai kun zama kuna da plan. Ita kasuwa, kamar yadda kake ganin zaka je ka fara yin kasuwanci ne a kowane kalan kasuwa da kuke da shi, sai ka yi plan, sai ka san menene risk ɗinka a wannan kasuwan. Shin in ka buɗe shago, me za ka sa wanda zai sa ba za a iya zuwa a fasa ma shago ba saboda yanayin abin nan? So haka ita ma kasuwa, sai ka zama na cewa ka zana duk waɗannan abubuwan da muke amfani da su, wuce support and resistance. Ka gane cewa support and resistance wajaje ne waɗanda supply and demand ne, waɗanda dole sai kana amfani da su sannan za ka rinka samun area na wato market ɗinka, area of market, saboda anan market makers suke samun good formation, anan market maker suke watsar da kuɗaɗen al'umma. So duk waɗannan strategy, wallahi ina muku magana, ku yanzu kun same shi ne. Ni lokacin da nake trading da ba wanda yake nuna mu waɗannan abubuwa. So mun tsaya mun yi karatun ta natsu, mun tsaya mun kula da kasuwan nan fa. Dole ne sai yanda take da wayo, kai ma you have to be smart also. Sai ka zama smart, sai ka zama da cewa ka san me kake kallo a kasuwan, sannan zaka fara tunanin menene zai biyo a baya. Pending order is very important in market, saboda pending order shi yake sa ka gane point ɗin da zaka je ka daki kasuwa. To in ka ga an yi against ɗinka based on pending order, sai dai kai ne baka san a inda zaka ɗora order ɗin ba, kuma market maker sun yi going against ɗin, ko kuma manipulation ya shigo cikin kasuwa. Kun gane? Idan manipulation ya shigo cikin kasuwa, pending order ɗinka za a iya a dake shi har a je ma stop loss. Amma wannan is a game. Dole ne one day idan sun yi so 10, idan suka yi bai fi su ma so biyu ba, irin wannan problem ɗin ya faru so biyu. So the next shine you gain profit. Duk waɗannan abubuwa sai kun bi su, kun gane musu, sannan za ku rinka samu. Idan aka ce yau an baka dala 10,000 za ka yi My Forex Fund, the same apply to this. Kai risking only $100 per trade, only $100 per trade. Suna neman $800 in 12 working days. In 12 days nan da muke da za ka yi, you will make 1200 US dollars. Already ka samu additional out of 100, additional 400 US dollars. So idan kana samun 1200 US dollars nan, let me give you example. Kana samun $1200, sun ɗauki percentage ɗinsu da suke samu, which is $100 ɗin abin da zai baka, I think $100 ɗin abin da zai baka na wato My Forex Fund, at least $900 za ka basu, which is za su baka 10,000 US dollars, $100. So kana samun $1200, first payment ɗinka za su baka 75% da plus 1200, kun gane? Sai mu ce times 75 plus 100 ɗin da suka sama, za ka tashi da $1,000. So $1,000 times 760, kun ga kuɗi ne ka tashi da shi 760,000 naira. Wallahi jama'a, without plan ko in ba ma sanin me risk ɗin mu ko, you will never get in profit in forex market, sorry. Dole ne sai kun zama calculation. Prop firm suna da kyau. Ku buɗe account da prop firm idan ba ku da kuɗin trading. In kuɗin kan dala 50 ce, dala 100 ce, dala 200, idan kana so you can buy prop firm. Amma idan za ku fara, ku fara da ƙarami. Ka sai na $40 idan kuɗin ka bai kai ba. In kana da arziki kuma kai, you can go for big one. Za ka yi ka je babba, sai ka ɗauki account ɗin babba, sai ka fara trading da shi. Without this calculation ko, you will never make profit in the foreign market. Dole ka san calculation ɗin pips, ka san nawa kake risky a kasuwa, sai ka san risk to reward ratio ɗinka, sannan za ka samu execution a kasuwa mai kyau. Duk waɗannan abubuwa ko dole sai kun iya su, sannan za ku samu alkhairin kasuwa. Akwai wani da ya yi min magana akan wato trading gold haramun ne da sauransu da sauransu da komai da komai. So let me prove to you abin da baka sani ba before. Dukkan waɗannan abubuwa na research, na riga na yi su, alhamdulillah. Na comment ɗin shi wanda kuke gani a haka, na comment ɗin shi da ya nuna cewa forex trading, idan ka mutum yana trading ɗin gold, ya haramun, it has to be cashed. So let me tell you, na kalli wannan bidiyon wanda malamin ne ya bayani, wanda kuma already ina bin mutane da dama waɗanda za su yi abin nan. So na ga written note tun kafin ma malamin ne ya bayani, wanda ban san ma shi ya bayanin before ba. Abin da shi bai sani ba shine malam na farko, wannan malamin, he is not a forex trader. Kawai ya yi dealing ne with gold. So bari na faɗa muku, it has to be cashed. Idan aka ce cash ne, ana buƙatan kuɗin da yake is physical, ko kuma mu ce kuɗi ne. Ai ko yanzu idan muka ce muna da kuɗi za mu baka cash, ko da transfer aka ma is cash, saboda an riga an baka wannan kuɗaɗen, saboda physical bank ɗinka ne an yi transfer an baka, ai kamar cash aka baka, saboda menene? An riga an miƙa ma kuɗin. So gold mun sani, ni kai ka sani, ina nan zan yi oda daga Dubai a siyo min gold, kuma transfer zan yi. Ko me daga nan kasuwa idan ka je zaka sai gold, idan zaka trade by barter da mutum, ba cash zaka miƙa mai ba, zaka mai transfer ne sai ya baka gold ɗin, ko ba haka ba? Saboda ba kowa bane ke da cash da zai je. To cash da aka shigo da shi a cikin wannan, me ake so a nuna maka shine Shi wannan cash din shine shi mutumin da ya bayani akan wannan abun, ba wai don na ga mutane da dama sun mai bayani ko a wajen comment da sauransu sun mai bayani, sun ce tunda bai san forex ba, bai kamata ya bada, saboda gold ana trading din shi ne with dollar. Kamar yanzu zau sai aka ce gold US dollar, ka duba saman nan wajajen za ga gold da kuma dollar. Ai ba shi kadai aka ce gold din ba ko? Sai aka hada shi da US dollars. So wannan US dollars da aka hada shi ya riga ya haɗu da an riga an jami din shi da menene? Da American dollar. So bayan da zaka je ka sai gold without dollar, sai fa ka ajiye wannan dollar, kuma dollar na ita muke sawa a cikin forex trading ɗinmu, muke trading ɗinta. To tunda ka ajiye wannan dollar, to da me ka sai gold? Gold zaka je ka saye shi shi kadai ne? Ai ba za ka saye shi ba. Ba ka iya siyan gold shi shi kadai, dole sai ka haɗa shi da wani kuɗi sannan zaka siye shi. So abin da shi yake muku bayani shine, kamar yanzu a ce masu stocks an fitar da only gold, kamar yadda muka sani akwai Apple, kamar Apple an fitar da Apple a kamfanin Apple. So tunda aka fitar da Apple din, sai ka je ka sa wa broker ɗinka kuɗi haka, sai aka ce to ga Apple nan za ka sayi irin waɗannan abubuwa. So Apple ɗin da ka je ka siya da wannan irin wannan trading ɗin ne yake cewa is haram. Saboda menene? Baka haɗa gold, baka haɗa Apple da komai ba, ya zama na Apple ba dollar ne a jiki. To wannan wajen nan shine ya zama haramtacce da zaka yi kai trading gold, amma wannan gold ne da dollar. Kuma at the same time, idan ka ce ka sai gold ne ko kuma ka abin nan bai faɗi ba, saboda akwai da yaushe jama'a ya kamata in ringa da silver da gold, duk waɗannan abubuwa ne waɗanda an riga an haɗa su da dollar a nan America. Duk waɗannan abubuwan ko jama'a ku bari na faɗa muku wani abu duk kafin malaman nan, wallahi forex bayan da za ta fara existing har a fitar da Islamic account ba tare da an yi research akan ta ba, an tsaftace duk wani abubuwa nata. Saboda me? Mutanen mu da dama musulman mu suna cikin forex trading, Larabawa da dama suna cikin wannan forex trading. In ka je Saudiya, me zaka fara gani? Zaka fara ganin advert na brokers da suke under Saudiya ne, waɗannan suke baka direct access da Islamic account da zaka yi trading da forex. Sun taba cire mai gold a ciki? Saboda menene? Jama'a, fahimtar addini yana da matukar wahala. Dole ne sai mun fahimci yadda zamu yi waɗannan abubuwa, sannan za ku gane abin da nake faɗa muku. Shi gold da silver, idan kai trade ɗinsu, muddin dollar ta shigo a ciki, to fa ka sani dollar ka da ita fa kake ka sai wannan gold ɗin nan. Let's say ka sai gold tun daga nan, me ka rike shi? Dama na faɗa muku cewa duk wata kasuwa ta duniyan nan, yanzu idan ka je canjin dollar ko kuma ni na je canjin dollar, akwai abubuwa guda biyu da za su faru. Na farko shine, ni da nake forex na fi ka sanin update akan dollar. Saboda menene? Per second dala na karuwa tana raguwa. Saboda menene? Muna trading dollar euro USD, dollar versus European Union, ko kuma GBP versus US dollars. To dukkan waɗannan abubuwa ni na fi wanda yake canji samun update akan wannan. Su kuma central bank suna da already gabaki ɗaya platforms ɗin gabaki ɗaya, suna ganin duk wani update da yake faruwa akan dollar, ya za a yi, suna samun abin da ake kira da interest rate, inflation, da dai su suke implement, but sun san duk wani tracking na wani currency na kowane current country, suna nan da updates ɗin shi akan yanayin information ɗin shi. Sa aka fitar da forex. Shi sa forex is something that it can never be crash ko kuma a avoiding ɗinta, saboda aba ce wacce tana da rai ne, wacce dole tana tafiya da human psychology, ko kuma mu ce tana tafiya ne da dukkan abubuwan da ya danganci rayuwar dan adam a cikinta. Dole ne sai ka san waɗannan abubuwan. Yanzu ka ce kamar a ce kamfanin Apple, idan suka zo suka faɗi, hatta stock ɗin za ga a forex yana faɗuwa. So haka Amazon, haka Facebook, haka ko ina da ko ina, haka su Nasdaq, su waye da waɗannan abubuwan. Dukkan waɗannan abubuwa muddin ka je ka haɗa su da, kun ga aka ce US 30, kun ga irin waɗannan abubuwan, idan su ne malamai suka zo suka ce muka kuyi trading, kun ga kamar US 30, sai aka ce US 30, Nasdaq sai aka ce Nasdaq. To waɗannan ai ba ku haɗa su da dollar kun yi trading ɗinsu ba, amma menene? Dalar ka fita cikin forex, ita kuma aka ɗauka aka sayan ma da wannan abu. Ko da ma a ce in an ajiye masu su kaɗai nan a gold, an riga an fitar ma da shi physically, ka gani kana trading ne with your money, shine US dollar da ta zo a ƙarshe. Saboda strength in gold da tafiyan shi, dole ne sai an haɗa shi da dollar. Without that dollar you can't get the exchange rate, ba za ka san ma exchange rate in gold ba. So dukkan waɗannan abubuwa ko sai mun san, mun yi research, mun san menene waɗannan abubuwa, sannan zai zama da cewa kana samun kai karan kanka da kanka, in ka tsaya ka kalli forex ɗin da kanka, zaka ba wa kanka amsa cewa abu ne wanda yake mai kyau. In ba ku manta ba, a baya lokacin malaman mu nan Najeriya wasu sun ce ai crypto haramun ne, kaza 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 kaza, wanda ya ringa yin crypto duk wani abu da yake cikin, sai suka dawo da suka ana samun kuɗi, sai suka ce gaskiya. Har wani ma malami ya fito shi zai tsaya wa al'umma akan cewa wannan abin da suke halattacce hanya ne, duk abin da aka yadda da shi kuma mutane sun yadda da faɗuwan, sun yadda da ribar shi, ya halasta, tunda kuma kuɗi ne zaka sa zaka cire. So dukkan waɗannan abubuwan ko wallahi sai mun samu ilimi a kansu. Kuma sannan ya zama yawancin jama'a idan suka zo suna karhanta abu, ko ku sami ilimi akan abin nan first, sai ku duba ku ga meye na kasu, meye kuma abin da yake ba daidai ba. Ni da iya sani na a forex, abin da yake ba daidai ba shine ku je kuna trading with swap.
Kamar overnight interest da ake cajin mutane, wanda malamai da dama suka duba suka ce wannan overnight interest da ake cajin mutane, saboda menene? Abu ne wanda yana karuwa yana kuma raguwa. Wani lokacin za a ƙara ma kuɗi, wani lokacin kuma za a rage ma kuɗi, ya danganta daga wani currency kake trading. So in har ya zama da cewa akwai waɗannan abubuwan, za a ƙara, za a rage, to ba a yarda da wannan abun a Musulunci ba, saboda wani zai iya taking advantage ɗin pairs ɗin da kawai ake ƙara wannan kuɗin. Kun gane? To in ya taking advantage, kun ga ai yana samun kuɗi ne without any risk. To kun ga irin waɗannan abubuwan su ne aka yi avoiding, aka ce a forex ba a yarda da su, saboda su ma ɗin wata za su iya su canja, ya zama na cewa kai ake cajin interest. Ya danganta daga yanayin country ɗin da kuma abun da country ɗin take gabatarwa. So dukkan waɗannan abubuwan ku sai muna da good understanding akan su, sai muna da ilimi akan su, sannan za ku da kanku za ku rinka ba kanku ansa. Amma comment ɗin shi yayi kyau da ya ce, "Malam, trading gold haramun ne without any reason." Amma irin waɗannan abubuwan, tunda akwai phone number ɗina, you can come over and talk to me, ka faɗa min dalilan da ka samu ko kuma abin da ya sa ka ce wannan abin haramun ne. Ni dai na san maybe ka ji a wajen wani ne. In ka ji a wajen wani, shi me ya faɗa ma na dalili? Ni dai na kawo ma dalili. Idan an ce it has to be cash, mun yadda cash ne, mun yadda cash ne, amma ai ba za ka je wani garin ka ce za ka ba su kuɗin cash ka sai gold ba. Wasu transfer za ka musu. In ka yi transfer, ka yi exchange rate na kuɗin ka, you conduct a forex market, ka yi forex transaction, ka yi foreign transaction kenan. In ka zo nan Najeriya za ka sai gold, ba lalle ba ne ka ɗauko cash a banki ka je ka runguma ka je ka kame. Muddin ka same kuɗin shi account, ya yadda da ka same kuɗin shi, zai baka gold ka wuce. So abu na biyu shine dole ne ya zama da cewa kun gane cewa shi ita kasuwa ta gold aba ce wacce yau za ka samu riba, gobe za ka faɗi. Ya danganta daga yanayin fluctuation da kuma yanayin kasuwancin shi da kuma nawa yake a ƙasa da kuma yaya America ita kuma take gabatar da strength na dollar ɗinta. To yanayin wani duk abin da ya fi wani ƙarfi shi yake da rinjaye akan ɓangaren forex trading. Wannan abubuwan su muke trading a forex market. So understanding ɗinsu shi yake janyo wa mutum mutuƙa ya san cewa ya san me yake a ɓangaren trading. Kuma wannan understanding ɗin nasu shi yake gane, shi zai sa ya zama da cewa ka fita daga cikin duhun jahilci, ka gane menene forex market. Ba wai ina nufin cewa wai a'a, duk waɗanda suke a nan suna da duhun jahilci ba. A'a, shi ilimi a duk inda yake, bambancin ka da jahili dama shine ilimi. Muddin aka ce kana da ilimi, to ka fita daga cikin sahun jahilai, ka koma cikin sahun masu ilimi. Sai dai kuma idan ya zama da cewa ilimin naka baka yi amfani da shi ba, ka take sani, ba za a kalle ka a matsayin jahili ba, za a ɗauke ka a matsayin mai son zuciya ne. Kun gane? Za a ɗauke ka a matsayin wanda yake da son zuciya ne, ya san sani ya take. Irin waɗannan kuma Allah yana fushi da su. So irin waɗannan abubuwa ya kamata mutane su samu ilimi, su fahimci duk waɗannan kasuwanci. Abu ne mai kyau. Na yi bayani sosai da sosai A to Z a forex market ina cikin VIP signal ɗina, a cikin VIP group ɗina, wanda duk wanda ya biya in yana so a sashi a wannan group ɗin, za a sashi, wanda na yi bayanin forex A to Z, dukkan abubuwan da ke tattare da forex, har da ma abubuwan da ake cewa haramun da sauransu, duk na yi bayani a kansu. Wannan iya wannan abin kawai ya zai costing ɗin mutane. Wallahi Turawa suna sai da irin wannan abin da na je na samu kushi $2,000. $2,000 yanzu kusan 1.6 to 1.5 million ne. Amma ni na ce nawa za a bani a ƙarshe da mentorship ɗin da komai da komai da abin da zan koya ma gaba ɗaya? 100,000 na caje ka. Saboda menene? Abubuwa ne waɗanda na baka ilimi, waɗanda duk inda ka je, duk inda kake, za ka tsaya ka yi bayani akan forex. Kuma duk wanda yake kai ko wanda yake a ce ma kirkirarren aba ce wani dan adam ya yi ta, wallahi ko shi ka je ka faɗa mai abin da sai ya baka maki 100%, ya ce ka san me kake a forex market. So dukkan waɗannan abubuwa ya kamata mutane mu fahimce su, mu gane musu. Ta hakan ne zai sa ko baka trading kana da ilimi akan wannan abu. Wasu za su zo wajen ka su ce ka taimake su, kaza kaza kaza. Jama'a, neman ilimi dole ne. Ko makar karatu zaka je sai ka biya. Ba wanda zai zo yana babatu yana abin nan shi shi kadai ba tare da kana bashi wani abu. In kana so mutum ya mutunta ka a koda yaushe, ka biya shi haƙƙin shi akan abin da yake so ya ma. Idan ka biya shi haƙƙin shi, to wannan kuma dole ne ya mutunta ka akan wannan abu. So abin nan yana da matuƙar amfani, wanda nake tunanin cewa lallai ya kamata ya muku bayani akai domin ku fahimce shi. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Ga duk waɗanda suke da sha'awa da yanayin da nake muku bidiyo, ina ƙara muku wayar da kai, za ku yi subscribing na wannan YouTube channel tawa mai suna Sa'ad Forex, ko kuma ku yi searching ɗinta a YouTube, ku sa Sa'ad Forex, za ku yi finding ɗina. Sai ku danna mun subscribing, ka danna kuma likes a komai da komai, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan wasu bayani. Duk ku yi haƙuri, bidiyo na is very long. Saboda menene? Ya kamata in faɗa muku duk abun da suke very important waɗanda za ku fahimce su a abun nan. Sannan kuma ga duk waɗanda suke so su yi testing din signal ɗinmu, ƙofa a buɗe take. Muna da free 2 weeks. Idan you are not benefiting from our signal, za mu ma refunding ɗin kuɗin ka 100% abin da ka biya if you are not profiting. So babu wani trader da zai zo ya baka good assurance with that, ya ce ma Zai mayar ma da kuɗinka bayan kuma ka yi shiga cikin signal group ɗin shi, in dai har babu riba. Saboda menene? Zan ba ku trading stop loss, take profit at least for 2 weeks. Ko da yaushe ya zama na cewa faduwa kake, kana bin kuma wannan exactly trading ɗin nawa, I guarantee you zan ma refunding ɗin kuɗinka, domin saboda me? Na san me zan baka, kuma na san me nake koyarwa, kuma na san me nake bayarwa a ciki. So dukkan waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda ya sa mutum sai ya yarda da kanshi yake fara yin waɗannan abubuwa. So insha Allah bidiyon namu nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, bye bye. Then a ƙarshe kuma ina muku tuni da lalle idan kuna da hali ku sai prop firm account, suna nan da yawa, kuma zan zo in muku bayani akan masu sauƙi waɗanda za ku iya ku siya ku yi passing ɗin cikin ƙanƙanin lokaci in the next video da yardar Allah. Da wannan nake cewa sai an jima, bye bye.